Siran manzan Allah da jin halin manzan Allah. To shine a nan ɗazu nake ɗaukan alƙalami da takarda a wannan maulidi nake cewa Allah ya yabi annabi, ya gama yabon annabi tun da ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ni dai har ga Allah, Allah ya sani a cikin Alƙur'ani wannan aya ita tafi maimaituwa a harshe na tun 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 tuni. Babu ranar da za ta fito ta faɗi a rayuwata ban karanci wannan aya ba, ko ba sau ɗaya ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya kawo inna littaukid kuma yayi kiɗaba da manzon Allah. Wannan iyaka yabo ya ƙare. Allah ya ce da manzan Allah wa innaka, haƙiƙa kai ya Rasulallah. Dama tsakanin Allah da manzan Allah kiɗawa ce, ga Allah ga annabi. Alam nashrah laka sadaraka, haka zaka je na faɗa. Wa innaka, haƙiƙa kai ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga inna littaukidi, ga kiɗaba, sannan kuma Allah sai ya rantsi la, kamar ka ce Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa. Abu uku Allah ya kawo. Assalamu alaikum ya man kuɗi wa bi annaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai la billahi allazi la ilaha illa huwa, in ji Allah. Shi Allah da abin da ya faɗa sadaka Allah azim ne title ɗin Qur'ani. Dan ka karanta ba maganar sahihi, sahihi, hasanu, hasanun da gairihi, mutawatiri, mawqufi, marfu'i da matakan mai tsalaura a hadisa a shi alqur'ani hushana. Da ka karanta alqur'ani abinda zaka buga standi sadaqallahu alazim. Ayan nan mawsukiya ce ko mu kama ce ko gashi nan wa innaka la ala khuluqin azim. Hakika ɗabi'a mai girma ta tabbata gare ka. Sai ni ce to jama'a, tunda maulidi yanzu ba a guri ɗaya muke ba, duk duniya ne, sai dai shirin ka bai shiga ba. Duk duniya, duk inda kake, inda ka bi shafukan mu, kullum za ka ga yau muna can, gobe muna can, yanzu gobe yanzu muna Rangaza, jibi yanzu muna Ɗan Zaki, gata ɗazu muna can Rogo Lokal Gama wajen Fulatan ko. To haka dai, haka haka haka. To duk da ka kama dai annabi ne. Mu maulidin mu ba ma zauna mu shagalta da zagin wane, kafirta wane. Ya za in bata lokaci na akan wannan? Bar gida in tafi kama zagin wani, me fa'idarsa? A samu midiya ta isar da saƙon annabi, kuma in tsaya wasu su yaɗa baɗala ne ma tafi zage-zage, ai ba za ta yiwu ba. Waye kashi yan yuhun ladaka bidin samanu bahan lima kalolin kilabi darira fa hubbu rasulullahi gulmun wa ahad. Shawar Islami ne yake cewa wai yanzu haushin kare zai iya cutar da hasken rana, kaskon rana? Wai haushin kare, makawan kare ɗaurarre mara lafiya a sasari a turke yana ta yin haushi saboda rana ta faɗo. Kaga ihun ka banza ne. To haka wannan harkar ta fi ƙarfin wani ya tauye darajar manzan Allah ko ya ce zai hana lamarin manzan Allah, ƙarya ne. Saboda haka mu ba ma wai gawa. Saboda haka wannan aya ta wa innaka la ala khuluqin azim, tsarabar da na yau akan ta kafin ba shiga Faidul Ahmadi, sai na ce wannan ɗabi'a ta manzan Allah wadda ita ake da buƙata da a gurin maulidi a ce mana jinta, muna ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Allah ya ba mu ikon taɗiƙi a cikin waɗannan ɗabi'u na manzan Allah, ya ba mu ikon biyayya a cikin umarnin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya taya mun da aya da Allah ya sake faɗa a cikin dai wannan littafi babban mu'jizar annabi. Ya kawo in ɗin sharɗiya, ya kawo jawabin sharɗi. A lamarin annabi Allah ya ce biyayyar annabi ita ce shari'a. Wa in tudi'uhu, matuƙar kun bi annabi, To babu makawa ta tadu shine jawabin sharadi. To yana daga cikin ɗabi'an nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya. Me ƙoƙari mu kamanta gaskiya a cikin lamarinmu. Duk mutumin da ya yi ƙoƙari yake kamanta gaskiya a lamarinsa, wallahi zai ci nasara a rayuwarka, wallahi sai ka ci nasara in dai za ka dinga kamanta gaskiya. Ba za ka sai ka yi gaskiya 100% ba, baka isa ba, amma dai a lamarinka ai ma kirdadan kana kamanta gaskiya, saboda annabinka shine as-sadiqu al-masduq. Har ma masdarin abin Allah yake kawo suna annabi sidika. Shi annabi sidiku ne, gaskiya ne, as-sadiqu ne, gaskiya ne, al-masduqu abin gaskatawa ne. Ya zo da masdari, ya zama fa'ili, ya zama mafu'uli. Manzon Allah, Allah ya ba mu ikon kamanta gaskiya. Yana daga cikin wa'in naka la'ala khuluqin azim ɗin nan, a cikin ɗan abin da na yi ƙarawa a yau, daman dai an riga an san shi cewa manzon Allah mai amana ne. To kada ya zama na mana zamanin da an baka dama ta kuɗaɗen mutane ko ta wani abu, wani ya ce kawai in baka ci amana ba shi za ka yi arziki, yanzu ka zama ba gida ce ci kawai kana haye ba abin da za a yi. A'a, annabi amana ce da shi. Shi sa aka sa masa Muhammadu Amin. A dalilin wannan suna sai da Khadija ta ji labarinsa, ta so ya aure ta, kuma ya aure ta, kuma duk arziki ya zo ta cikin 'ya'yan manzan Allah. To annabi mai gaskiya, mai amana, wa innaka la ala khuluqin azim. Duk abin da na karanta yanzu ka ji na maimaita ayar, to shikenan, ko da ku lokacin tashi yayi ban je inda ake so je ba, ni na fita da fitata. An ce balarabe wai an zuba an dama fura da nono kindurbo, fura ta sha nono kindurbo, ga siga, ga furar daka, ala gafarta mala. Ka san dafi garbi, shi bai san fura ba. Da aka zo aka dama ta a kogo, sai ya zo aka ce bismillah, hayyala hayyala, sai ya zo ya yi ludi ɗaya, ya ji abin ya yi kyau, sai ya gyara rama. To dai balarabe da ya ga zagayawa take, da ya ga furar ta zo ƙarshe, ta zo daidai kansa, sai ya kalle su ya ce ayyuhan nas talata talata. Wato yanzu lude ai masa izini zai kandama uku. Yace lude uku uku za a yi. Ya yi cikakken lude uku, kaga ya fita da fitarsa. To saboda haka mu ma da wurin manzo Allah, ko da ba a je cikin littafin Sheikh Ahmadi ba, idan muka karanci wannan Allah ba mai karɓa baka, ai mun fita da fitan. To manzo Allah mai gaskiya ne, mai amana ne. Muhammad al-Amin ɗin nan shi sai da Khadija ta ji ta shiga cikin lamarinsa da fataucin nan, har ma dai a taƙaice ta aure annabi. Ma'ana annabi ya aure ta, amma lallamin annabi ta yi. To amana ce. Yana daga cikin wa'in naka la'ala khuluqin azim, annabi mai kyauta ne. Kada ka zama kankamin kamora murowaci furar danko a shekarar damu ba zama ta kurbawa ba. Ka ce kana koyi da annabi, ba gaskiya ba ne in kai haka. Lalle ka koyi kyauta, kada ka yi zama da kullum kai sai dai a baka, ka zama kaman bazawara, ka je ka bata, ta zo ka bata, ka game da ita kai ka ba in mata kai dai kullum sai dai hannunka a buɗe kai za a ba. To annabi ya aje hukunci, ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla wa bda'a biman ta'ulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne. Wa innaka la ala khuluqin azim. Sai haƙuri, duk wani a dunkule ne. Annabi mai haƙuri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da tsira a shigar hamar Allah kai tsaye, da ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk wanda ya zama dan al'umma ta dan aljanna ne, za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai abun ya musu gingiringin cewa yaya ga aljanna a ce ba za su shiga ba? Man ya aba ya rasulullah, wai zai ki shiga? Ya ce man ata'ani da halal jannata wa man asani faqad aba. To annabi ya yi haƙuri da wannan abun da ya zo neman rayuwar manzon Allah yake. Tun da ya bayyana yana ɗan shekara 40, soyayya da gaskatawa ta juya ta zama ƙiyayya da sarrafantarwa.
Har sai da ta kai annabi ya tafi Da'ifa, wanda yake mashahurin karatu ne wannan. Mutanen Da'ifa suke wa annabi raga-raga da duwatsu, ya fitowa da nakala, amma Allah ya ciro mala'ika Jibril da mala'ikan dutse. Mala'ikan dutse ya ce kawai so nake ka ce min kawai in yi, ni kuma in nike so in ragargaza su. Mai manzo Allah ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamuna. Allah shiryar da jama'a ta. Kaga jama'a ma sai ce ta sace duk waɗanda suka yi abun ta, sai annabi ya ce waɗannan da suka yi wannan abun nawa ne, ina fata masu imani su fita daga cikin zuri'a su. Yanzu mutanen ɗaifa ba sa son ma a karanta musu labarin saboda kunya suke ji, amma ga abin da kakannin kakannin suka yi manzan Allah, wanda wani annabin ne tare da girman annabin, manzo ne, mursali ne, abdan shakuran ma Allah ya kira shi khairu da'i ko annabi Nuhu ta ya rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, amma annabi ta Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Haka da aka nemi ransa a daren hijira, an ajiye karati su tsaya a ƙofar gidan manzon Allah sai annabi kwaf ɗaya, annabi ya fita. Amma da ya je da ya hijira shekara 8, sai gashi ya zo ya kame mutanen muka sun yi tsuru-tsuru. Fa hal mana ulma tawafa bi baitihi bi makkata yawmal fatai waqta buhai. Ya zo ya kame su da hantsi duka haka sun yi tsuru-tsuru suna jiran kisa kawai, sun san me suka yi. Ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum. To yanzu kun zo hannu, kun zo hannu, yanzu me kuke tsammanin zan muku? Sai na Ali ya kira musu ce alqurba alqurba ya rasulullah, yan uwantaka yan uwantaka ya ma'aikin Allah, anta karim ibn karim, kai babba ne dan babba. Ya ce to shi kenan ku je na yabe muku, iza habu ba antum mudlaka, ba irin mu ba ne da za mu ce kowa ya mana kankara, wallahi sai ya mana kan gidaje, wai ba a taba ka ka bari. Annabi in an taba shi bari yake. To wannan ma fa wanda suka yi masa haka ne. Balaraban ƙauye ya zo neman alfarma fa gurin annabi, hatsi fa ya zo a bashi kamar yin lokacin da ake yin wa misali. Amma yana zuwa cin kwala annabi ya jawo ta baya, ya ce ka auna mun dukiyar nan ta Allah ce, ya ambaci sunan manzo Allah da mahaifinsa da kakansa, ai ba ta suwana wani ba ce, auna mun. Kaji wanda ya zo maula, maimakon ya lallabi cin kwala yake wai a bashi. Sai manzo Allah ya ce gaskiya ne, na yarda ba dukiyar iyaye na bace da kakannina, za a auna maka, amma za a shakar da kai muni, shakar da kai muni, za a ainihin saka, za a saka. Sai ce ai kai baka saka mummuna da mummuna, bari dai kana afuwa kana rangwame. Manzo Allah ya ce to a auna masa kayan raƙumi guda na alkama da kayan raƙumi na dabino. To wannan shine subject a gurin maulidi. Annabi mai haƙuri ne, wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi mai kunya ne, mai kunya ne, kuma a hadisinsa ya tufke kunya da imani. Ya ce da kunya da imani a tufke suke. An san tufka ta igiya, an tufke imani da kunya. Duk mutumin da yake ba jin kunyar uban kowa, to imani ne ya rauni. Amma mai imani to yana jin kunya. To annabi mai kunya ne, kuma annabi yana jin kunya. Farko dai yana jin kunyar Allah. Dan a lokacin da manzo Allah ya zo ya ci Makka da yaƙi, wallahi saboda kunya da tawadu da Allah yake jin kunyar, a manzo Allah yake jin kunyar Allah, goshinsa har dab da sirdinsa yake zuwa, yana sunkuyar da kansa, ya ga Allah ya bashi nasara. To lalle bawa ya ji kunyar Allah, ya ji kunyar bayin Allah. To annabi mai kunya ne. Sai da Aisha duk ta faɗi magana a nan a irin tsananin kunyar manzon Allah. Kuma manzon Allah mai kyakkyawar mu'amala ne da iyalan gidansa, har yana zuwa cikin iyalan gidansa ya taya su aiki. Sunnar manzon Allah ce. Wa ya kada lahaman wa hawa lishubi yarqahu ashadda haya'an wa hawa ya ci liman da awai garhu lil mala'i da laqiyar shi. Annabi yana taya iyalan gidansa, kamar yanzu a ce a kabilar mu ta Hausa Fulani, a ce a ga mai gida ya zo yana fere kabewa, yana yanka kuɓewa, yana yanka salad, yana yanka tattasai da tumatiri, yana sa wato in gas ne ya kunna ya taya matarsa aiki. To lallai matar za ta ji daɗi, Ƙannanta za su ji daɗi, iyayenta za su ji daɗi, amma ban kuma ɓangaren uwansa ko ɗan'uwansa ko yayansa ce ragon maza kawai ta shanye shi. To ba shanye shi tebu idan ya yi haka, annabi ya yi haka. Shi ne husnul ishara, kyakkyawan zamantakewa. Na kawo wannan a cikin rubutuna na yau. A cikin rubutuna na yau, annabi sadauki ne, jarumi ne, ke gudu sa gudu yake. Annabi baya gudu a fagen yaƙi, sallallahu alaihi wasallama. Ko ma yaƙin Hunainu shi kaɗai ya tarwatsa gayya, kamar yadda sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna. Annabi ƙarfinsa ko ma yaƙin a Azabu, a dutsen da aka kasa ragargaza shi, annabi duka ɗaya ragargaza dutse na biyu da na uku duka ya hango hira. Manzo Allah kenan. Wato dai annabi sadauki ne. Sannan yana daga cikin wa'in naka la'ala khuluqin azim, annabi mai ɗaukar wato wautar wawaye ne. Wawa ya zo ya yi wauta a gaban annabi, sahabbai su daka wannan tsawai, ja a ku gane mun kayana, kamar balaraban ƙauye da ya zo ya fitsari a masallacin Annabi. Hadisi ne ingantaccen da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita cewa wani ya zo ya yi fitsari a masallacin manzo Allah, sahabbai suka daka mai tsawa su nuna ba a haka, annabi ya ku ƙyale shi. Ya gama fitsarin, annabi ya ɗebo sanu, gugan ruwa kenan, a zo a zuba a kai, hono hukunci ya fito. Annabi ce to kai malam ko kai bako, wannan guri ba a gina shi don yin haka ba, don yin zikiri da sallah aka yi wannan. Saboda haka annabi ya gaya masa, sai ce to Allah ka ji kaina, ka ji kanni da Muhammadu ni kaɗai duk duniya, ka kasa kowa. Kaga ya sake laftuta, kaga yanzu har sabon da ya kora su wuta. Abin da hadisi ya faɗa kenan, Allah ka ji kaina da ni da Muhammadu mu biyu, kar ka sa kowa daga ni. Kaga daga zuwa har ya wuce su sai da Abubakar. Sai a'a ba Allah, ai rahamar Allah mai faɗi ce. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri da kuma ɗaukan cutarwa, domin yana daga cikin sunnar Allah, duk wanda Allah zai ɗaga shi ya bashi daraja, sai an ƙalubalance shi, sai ya sha wahala. To annabi ko ya fi kowa ɗaukaka, wa a karama maula a jalla karama. Sannan yana daga cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi rahama ce gaba ɗaya ga halittu manzon Allah, haka Allah ya ambace shi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sauƙin hali, yana zaunawa da sahabbai a yi tattauna, ya nemi shawararsu, sallallahu alaihi wasallama. Layinul janibi kenan. Allah ma haɗa nan gurin ne a nassin Qur'ani da rahamar da laushin hali, sai ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlika. To Allah ba mu irin halin manzo Allah mu kwaikwaita. Sannan yana daga cikin halin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, annabi mai murmushi ne, kuma ya ce shi murmushi ma sadaka ce. Yana daga cikin sadakokin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa, ya ce walau an talaka akaka wa wajhuka ilayhi munbasidun, ko da ka ga wani dan uwanka ba kana yawan abusan kamdarira ba, ka saki fuska kai farin ciki, kada kullum kana gamuwa da mutane kamar sun kashe ma uwarka da ubanka. Wannan ba ɗabi'a ce ta manzo Allah ba. Kuma duk wanda yake da awar sunna kullum ɓacin rai yake ciki, to gaskiya wannan ba sunna manzon Allah ba ce. Murmushi sadaka ne. Shi yasa a ta gidajen talabijin masu ƴanci ƴantattu, ba irin na social media ba, idan za su yi ma rikodin irin waɗannan gidajen talabijin na ƙasa da ƙasa ko wanda take a tashar yanar gizo, babban abin da suke baka training a farko cewa falaga ta mala a cikin program ɗin da za ka yi, da farko ka yi murmushi, saboda su in kai murmushi ne kallon ka zai ji ai kai rahama rahama ce. Amma kai kim mai kunnawa kawai sai ce to wannan ɓacin rai nawa. Shi za ga yan siyasa ko fassa za su in suka ɗau mai ɓacin rai sai su, ko da mutum mugu ne ko zai fassa ta ɗau ta siyasa, sai ya yi ɗan yi dariya ko da ta yaudara ce, ka gane ko ba wani wani ba kai ba kai na gaske kake yi. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan sakin fuska, sakin fuska. Annabi ya zo da sakin fuska.
An gane yayi, kada mutum ya sha kunu ya turbine ya fuskar shanu. To annabi duk bai zo da wannan ba, tabassumi yake yi. Sannan yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Kan fa manta tsaraban mu ce ta yau. Wa innaka la ala khuluqin azim, yana girmama mai girman dukkanin mutane. Kada mutum ya je cikin al'umma yana zuwa ya fara wulaƙanta jagororinsu. Wannan ba sunnan manzon Allah ba ce. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim. Sai sa duk wanda zai tarihi Shehu Ibrahim a Najeriya sai ya ce gidan sarkin Kano ya fara zuwa. Kaga an zo gidan sarkin ka, an girmama shi, an karrama shi, to kaga an gama da kai tunda an girmama jagoranka. To shi sa a nan ma wanda dai ya girmama masu girman al'umma, to ɗabi'a maza Allah ce. Ashe yanzu duk wanda muka ji suna kai hari dangane da janabun magabatan manzan Allah, to wannan sun faɗa ruwa, sun faɗa rijiya mai gaba dubu. Saboda ba wata mai babban ɗaki, kamar da muka faɗa a wani gari shekaran jiya. Yanzu mu a ƙa'idar Hausa da an ce mai babban ɗaki kuma mahaifiyar sarkin Kano ake nufi. An je an gaida mai babban ɗaki, a saboda ta haifi sarki sai a kira ta mai babban ɗaki. To ya mahaifiyar manzan Allah? Ai ba ta da sai musanta ma wa. Ai idan kana neman mai babban ɗakin duniya da lahira, sai da Amina shi. To sai muka ga wani wai da ilimi, wani so yake kwakulo inda za a ce sai da Amina ba ta da daraja. Subhanallah, Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama masu girman dukkanin al'umma, kuma idan jagora ne a cikin su, in suka zo suka musulunta, sai ce to shine dai jagoran nasu. Wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama halittu gaba ɗaya, hatta sare bishiya annabi ya hana a ita saran bishiya barkatai ba dalili. Ballantana a dabbar da take da rai. Manzo Allah ya ga wani yayi wa jaki wuta, ya ce wannan da yayi wa jaki wannan azaba bai kyauta ba. Annabi ya faɗa akan haka. Wai irin wutan nan da ake yi wa jaki, ake wa dabbobi, ka san a da kafin dabara ta zo za a yi wa dabba alama an saya da wuta ake sa, amma yanzu ne ake zana fenti, ko an san shanu haka ko raƙuma ko makamanta, sai a rubuta shi alaman mai wannan kuɗin, shi mai sayan su, sai a sa fenti. Amma da wuta ake, annabi ya hana, ba a yin wannan wuta ɗin. Ai a wannan wuta ɗin ma mun ba da wata hikaya ta wasu wani bawan Allah da ya je kasuwa ya sai jakinsa. To shi kenan, bayan ya sai jakin, ashe a gurin yan damfara ya saya. Na sha kawo wannan ai. Ina kawo ta ne saboda su shan manti ya da muke koyi da su. A gurin tafsirin sa kana saurara za ka je yana kawo irin waɗannan hikayoyi. Za ka ga mutane suna tashiji a cikin irin wannan. To shan bawan Allah da ya je sai jaki, ko? Da ya sai jaki sai zamana shi a gurin yan damfara ya saya a lokacin da ake irin wannan wuta. To shi wannan jaki sai ya zamana ba a yi masa wannan alama ba, ba a yi masa wannan alama ba. To jakin sai zamana bayan mai sayan saya haushi, ashe mutum ne. Ana shan kwana sai jakin ya kada shi. Yana shan kwana shi jakin sai ya zo ya zauna ya kalla alƙibla. Shi kuma wanda ya sai jakin sai ya zo ya ce, "Ba Allah, ba ga jaki ba?" Sai ta ni ba ga wani jaki ba. Shi ko wannan mutumin shi ne ya rikide aka yi damfara da shi. Ba bawan Allah ana ganin sa kamar an raina hankalinsa, ashe shi ma da tasa ya riƙe abun a zuciyarsa. Sai da sati ya zagayo, sai ya zo wannan kasuwa, sai ya sake zuwa yan jakuna, sai ya sake zaɓar ƙulele. Ashe dai irin na yan damfarar ne dai. An gane? Ai wata hikima muke kawowa a cikin nan. Da ya saya ya sake kuɗi ya biya. Wancan sati an cuce shi, to wannan satin a sake cutarsa. La yadkhul mu'minu. Ai shine fassarar wani hadisi ko? Yana zuwa da tsabgarsa kawai yana biyan kuɗin jaki, sai fara zabgar jaki. Ashe mutum ya fara duka. Sai dillalin yana in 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 in, ya ce a'a, yanzu abin da za a ai bayan ma tsabga da nake masa sati da ya wuce na sai jakin da ya ɓata ne asara rashin alama ne, yanzu a kai shi gurin yan wuta. Dillali yana in ba haka ba, ta a ai tun da na yi asara wancan sati, wannan satin kan sai an je gurin makera yan wuta sai sun masa alama. Ana a'a, yana a'a.
Ya ce sai dai za a biya ni har na wancan satin. La yuhibbu kenan. To wanda ya tuna min kenan a nan ya nuna mana da la yuhibbu. To amma irin wannan wutar, annabi ya ga an yi wa jaki wannan wutar, ya ce a daina, saboda cutar da halitta ce. Kai, tausayin manzan Allah ya je har kayan ka da aka ce kai za ka yanka kaza ko tunkiya ko wata dabba ka wasa wuƙar. Inna Allah katabal ihsana nake so, hadisi ne yayi. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabatum fa ahsinu dhibha wa li yadda ahadukum shufratahu wa li yurih dhabihatahu. Da annabi mai tausaya halitta ne, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi mai ceto ne, annabi baya raina mutane, annabi baya tsantsamin abinci. Annabi ce ai mu special kaza muke ci, annabi baya haka. Ko mutum ya samu wadakar abinci kuma ya zo yana almubazzaranci, ya ɗebi abinci mai rai da lafiya ya zuba a bola. In abinci ya rama, za ka ɗanɗana kuɗa ka. Shi sa magabatan mu ba karatu haka da yawa ba a baya, amma an yarda da faɗan malam. Yanzu kuma karatu ake jirgi ba shi da amfani. Allah ya raba mu da karatu mara amfani. A da magabatanmu ko hatsi zai gani an zubar a ƙasa sai sun ɗauke shi, kar a yadda lauma a ƙasa. An gane ai? An yadda. To annabi ne koya haka, kar a wulaƙanta abinci. Annabi baya zaɓin abinci. Wani ya shi sai special, wani abincin sai an sai a hotel kaza. Wadata, kalla innal insana la yatagha. Galibin Qur'ani ya rasa in ya ce al insan, galibi ba yabo ne yake baiwa ta ƙarƙashin ayan ba. Ɗagawa, to kada mutum ya ɗagawa akan abinci, annabi baya yi, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Annabi baya yin ɗagawa a abinci, baya wulaƙanta abinci. Kar mu wulaƙanta abinci. Annabi baya wulaƙanta tufafi, kuma baya cewa sai tufafin da ya fi kowanne tsada zai sa. Annabi yana da kaya na asin da asin da yake fitowa cikin jama'a, sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai kwaɗayi ba ne. Gurin kwaɗayin manzan Allah guri ɗaya ne, al'umma sai ke kwaɗayi. Allah ya mace manzan Allah mai kwaɗayi, amma na rahama ga al'ummarsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, ya Allah ya ce harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To yana kwaɗayin mu shiga rahama, amma ba kwaɗayin duniya ba. Manzan Allah ne Allah ya turo masa mala'ika ya ce Allah ya ce a rantsar da kai annabi mai mulki ko annabi wanda ba shi da dukiya. Sai ce a gaya wa Allah na roƙi a mai da ni annabi mara dukiya, yau in ci samu gobe babu. Haka annabi ya zaba. A kai aka baka wannan zaɓin, wallahi sai a zo a ce a cika ma wannan ɗakin naka da dala ko kwa yaya, a baka ka tafi Kwatano ko ina neman kuɗi. Ta za ka yi bayan wannan ɗakin ma a cika wancan. Da shi annabi ya haka wallahi. Annabi saboda isarinsa ya taɓa samun aljani a masallacinsa a Madina. Ai an san hadisin. Annabi ya kama wannan aljani ya ɗaure shi. Bayan ya ɗaure shi, sai kuma ya zo ya sake shi. Sahabbai suka ce, me yasa ka sake shi? Ce saboda Annabi Sulaiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Inda muqarranina fil asfal ɗin nan. To wannan kenan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda fifita wannan sa gashi ko ya fi kowa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zaɓi ya zama mai mulki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da kasancewa ya fi yana faɗin darajar ‘yan uwansa annabawa, amma duk da haka wasu sahabbai wata rana sun tsaya annabawa suna birge su, to sai musu keke da keke, sai to waɗannan annabawan da na same su sahabbai na ne. Wannan wajen a ta su ne ni'matin layi kenan. Sannan yana daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, wato karɓar shawara. Annabi mai shawara ne. Kada mutum yana jagorantar mutane in nuna ya fi kowa iyawa, ya fi kowa fileke, ra'ayinsa ne fiye da na kowa. A'a, Allah ya ce da manzo Allah wa shawirhu, wa shawirhu, ka shawarci sahabbai. Tare da annabi ya fi kowa fikira, to annabi yana shawara.
Kaga nan wani karatu ne wanda a wannan zamanin da yawa wasu muna gani suna faɗawa rami, Allah ya kare mu. Mutum ya nuna baya son kowa ya sai shi kaɗai. Bayan kuwa Ƙur'ani ya nuna cewar shi annabi ya nemi shawara. Kafin zuwa manzon Allah ma akwai annabi ba mursali wanda aka ba shi mulkin duk duniyar nan. Shi ne Annabi Suleiman. Amma sai ga shi Ƙur'ani ya nuna mana tsuntsu ne ya zai nuna Annabi Suleiman hattu bi malam tuhibbi. Ni na san abin da baka sani ba, kuma ya yarda, kuma ya biyayya ga tsuntsun, kuma aka ci nasara. To wannan manzo Allah ya nuna mana shawara. Annabi ya zauna a yaƙin Badar. Da ya zauna inda zai zauna sanda za a kamsa da kafirai 950. Su mutanen annabi mutum 300 ne da 13. Ana maganan mutum 300 da ɗan wani abu, kayi maganar 900. Kaga sau uku kenan suka ninka. Amma da annabi inda ya zauna, wani sahabi ya zo ya same shi ya ce, ya Rasulullahi, nan inda ka zauna wahayi ne ko ra'ayinka ne? Kaga bai ce ni za ga ra'ayina ne, ni ne fa na Allah, ni ne ke magana da sabon Allah. Annabi saka ba. Sai annabi sai a'a, ra'ayina ne. Sai ce to Rasulullah, ka zauna nan a tashi, in an zauna nan ba za a samu nasara, saboda nan gurin ba ruwa. Ka duba yaƙin Badar za ka ga wannan. Ce nan gurin ba ruwa, mu tashi mu koma can inda ruwa yake, nan su kafaran za su yi sha'awa mu datse musu ruwansu, dole sai sun buƙata. Mu muke shi za duk waɗanda suka datse muku hanyar samun ku, hanyar neman kuɗin ku, kamfanin ku, gurin aikin ku, noman ku aka hana, kiwon ku aka hana, aka daɗe muku wutar lantarki yau kwana 10, to maƙiyan ku ne. So suke shiga bayan ku. Karatu ya dawo gida ko? Ai na ce mana ana arewa, ɗazu na ɗora wata kiɗa a tsohuwa ko? Ana so a taɓa mai yan arewa, ana tsoron manyan mutane. To yanzu ina manyan mutane kuma ake mana irin wannan cin kashi, suna ina ne? Ina su janar wane ne, wane ne Hassan Katsina, wanda in ka ita lallami da a jariya zai kwato yancin. Janar Hassan Katsina, in suka ita lallami mutanen kuɗin sun sai ɗuɗɗura musu a jariya za a yi duk yadda za a yi shi dai. Kuma ɗan sarki ne. Amma a lokacin da ya taso yake cewa billahi lazi a matsayinsa na ɗan sarki yana yaro ciyawa yake na sayarwa. Ciyawa. Ciyawa yake. Yanzu duka an tafi ina sa bace wanda ya za a ce ko shi in ya zama ɗan kurma sai yadda aka yi. To jama'a, muna kiran jagororinmu, har yanzu ba za a rasa nono a riga ba, ku nuna mana ku jarumai ne. Ku nuna mana arewa tana da daraja, tana da girma, tana da matsayi. Duk abin da aka yi saboda a cutar da mutanen ku, kada ku yarda. Annabi Musa alayhi salam bayan ya rayu a gidan Fir'auna shekara 30 da ya rayu, ya tafi Madina ya yi shekara 8 ko shekara 10. Hataina ala an tajrani samaniya fa in atamamta asharan fa min indika. To shekara 10 da ya dawo, Fir'auna sha yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Daga sai yake cewa to me ma za ka gaya min Fir'auna? Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, me kai mun da za ka burge ni? Ni'ima ce kake mun gori akan da an abatta bani Isra'ila, mutane na baka mai da su bayi wulakantattu, ba kai mun kamai ba. Saboda haka jagororin mun Najeriya, wallahi kuna yi media ce, sai mu yi magana mutum miliyan saurara. Kuna ji duk matsayin da za ku samu a federal government a ina ne, wannan ya samu minista babba, wannan ya samu ƙarami, kawai kare ana buki a gidanku magani a ƙasa. Duk yanda za ku yi ku bi mu ga kun gaji su Tafawa Balewa, kun gaji su Murtala, kun gaji su Malam Aminu Kano, kun gaji su Ribadu Yola, kun gaji, kun gaji. Wannan shine za mu gane kun gaji magabata. Amma kullum ana bautar da mu, ana wulakantar da mu, gaskiya zai zama al'amarin ku wa tilka ni'matun tamunnu alayya ana batta bani Isra'ila. Bautar da mu ake ta hanyoyin mu an rufe na samu.
Ga mu da yawa, an talauci ya talauci, kamar da na faɗa a can wancan jihar. Ti gida ya yawa, ga yunwa, ba sai duka ba. Gidan amarya da ango ne kawai ko ƴar taliya sa ci. Ka ji shiru lami lafiya. Eh, ba matsala, amma gida an kai mutum 30, 20, waye ba a ci ba, wannan yana hararar wannan, wannan yana hararar, ina zaman lafiya? Yanzu ne sai ga ana kame kaji, ana kame waye, ana kame tumakai, wai sai dai ga wani ma ana nuna shi wai wata kaza ya kama, sai a kama shi. Zai lallaka titi, sai aka ji an kama shi, ni na daina ma taimakawa, ni yanzu mutane na fahimci ba sa son su taimaka, wai kazan nan fa gani ne za ta tsallaka titi ba, tunda ma ba sa son taimako a duniya na ne, ta ce ta ba zai ba. To duk irin waɗannan ƙananan sace-sace, wai yaron ƙwayaye waye duk gashi nan, saboda yara sun taru ba aiki. Na faɗa ina sake faɗa tun da lokaci na tafi, mu ƴan Kano ne, shukuran lafara, kuma na gefen Kano inda da wallahi a wajejen garuruwan mu da yake gefen birni ne. Billahi azim la ilaha illa huwa, bola za a ganta, mota za a ɗebo da burodi. Wai ya ɗan fara fufana ɗan kaɗan, sai a zo a kilar da shi a bola da gwangwanin madara mai kyau, babban gwangwani da ƙaramin gwangwani da gwangwanin kifi mai miya da mai mai. Billahi lazi mu a yara mu mun gani ana bolarsu a Kano. Saboda wai ya yi expire. Yanzu ina ina. Ai to wani yaya na kamar da nake faɗa Ahmad Abu yana expire, mu ma din ai mu ma an mai da mu expire din, shi sa wannan abincin yanzu ba ya expire. Yanzu ka ga burodi a bola? Ka ga shi a bola? To waɗannan abubuwan duk kaga mana su ake. Mu garinmu Allah ya sani duk kun ji a gefen iyafar muke, garinmu yana arewa da iyafar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da safe kafin magariba ta faɗi ba za ka iya ƙidaya jiragen da suke sauka a Kano suna tashi. Ba za ka iya ƙidaya jiragai na ƙarfe kaza, na ƙarfe kaza, na ƙarfe kaza, na ƙarfe kaza. Yanzu duk ba maulidin manzan Allah muke yi, amma Maulana Shehu Ibrahim yana karanta huɗubar da yake faɗakar da duniya a ciki. In ka duba hudubobinsa yana ta irin wannan, hatta irin yaƙin da ake a wannan masallaci na Gudu da sauran, za ka ji Shehul Islam ya yi timami a kai. To tunda mu almajiransa ne, dole ne mu damu da damuwar al'ummarmu. Dole sai mun damu da damuwar al'ummarmu a cikin saƙon maulidi. Kuma saƙon ya fi tafiya fiye da ka zauna kai ta kaɗe-kaɗen da ba a jin me kake faɗa. Ba a gyansa da masu yaban annabi da sauti muke ba, amma a gidan Shehu Man Tijjani babu lokacin wannan abu. Wala babu lokacin wannan. Saboda haka lallai annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausaya halitta ne, kuma abin da maulidi yake shigarwa kenan da karɓar shawara ko da ku daga wani wanda ake gani ba babba ba ne, sannan nazzama mutane akan wannan. Sannan annabi ya hana mu zari da haɗama, hatta koyar da cin abinci sai da annabi ya koya mana. Yake koyawa ƙaramin mai shekaru a cikin sahabbai, Anas dan Malik ne, sammillaha, in za ka ci abinci ka ce bismillah, sai ce wa kul mimma yalika, ka ci gabanka. Malaman tarbiyya sun fahimci wannan hadisi na manzon Allah. Duk yaron da aka koya masa ya ci abinci na gabansa, to in ya girma ba zai dinga haɗamar na wani ba, ba zai dinga haɗamar na wani ba. Ballantana mutum a zo da abinci can gaban wani akwai nama, kawai ka juyo gurin naman ka ce za ka fara da sunna. Eh, cin nama sunna ce, amma ba ka je ka ɗauna gaban wani ba. Ɗazun nan da rana akwai NTA ta ƙasa, hakki sallama suka yi ma a gida da yake suna zuwa musu program. Suka zo suka yi sallama suka ce zuwa muka ga mana majalisi akan nama. Yau fa, yau ɗin nan da rana wai akan nama, me fa'idar sa ya yake wai cin naman nan da ake na farkiya musu. Lallai daman shi alqur'ani Allah tabaraka ta'ala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kuma irin ma faratna fi kitabi min shay'in ko ma ja'alnahu jasadan la ya'kuluna ta'ama ko qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi bil aswaqi. Duk alqur'ani ya kawo, wala ba abin da qur'ani ne. To ga sira kuma annabi yana son nama, muka gama magana dai, amma na rufe musu banda wanda aka kawo dan nama yanka ɗaya biyu, mutum ya tarab ya ɗebe nama ya ce yake da sunna, wannan ba sunna ba ce, ya yi zari ne.
Saboda haka, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta cin abinci sai da ya koya mana. Allah ya saka mu da mashhur Islami da yake cewa wa ma nama hatta ja'ana dinu kamilan, walillahi hamdun ma ya ummu wa ma yakhas. Hatta shiga bayan gida sai da Annabi ya koya mana, da wace kafa za a shiga, da wace kafa za a fita, me za a faɗa. Akwai tsugunan bayan gari, akwai tsugunan bayan garin mala, akwai tsugunan bayan garin kamman tilka. Kamman tilka, mala alkai ne a kusa da gidan alarama malam Kamisu. Tunda abun ya zo gida, ka san kamman tilka? Kamman tilka garin wala, tunda a kusa da gidan alarama malam Kamisu kake da mada. Ga gida, ga gida. To akwai tsugunan malam, akwai tsugunan kamman tilka. Kai, ya hasibuhumul menene ne? Jahilu agniya amina taho. To alif baki ne, ba alif ya wani shine kan mintilka. Tilka rasulu fadalla ba ga mala ba. In ka ji gardi ya ce ma kan mintilka, ka san suna da yare. In baka yi gardanta ba, sai a gama sayar da kai ma baka san karatun yaren ta gardanta ba. Ka ga dai yanzu in ya ce ma gadan UC, in gardi ya ce ma gadan UC, to suna zaune ne ya gano wata mummunan budurwa. Ka san abin da yake karanta ma tuzu ne ya aure ni. Akwai irin na gaban kala kalla kala kalla inna ma'ira bi sarin. Wato haka dai zaka ji suna irin wannan yarurruka. In baka je ka zauna a cikin su ba, sai su gama yaran su sayar da kai ba za ka gane ba. Har da Qur'anin, saboda gardi ya cika da Qur'ani, wallahi sai ma abin da yake a jariya a jariya, amma shi a ya fahimta su ne. Ka gane ai. Akwai wata sura ta a wannan na gaban kaukau. To akwai abin da yake nufi a nan gurin na gaban kaukau. Kaga Allah nuru samawati wal ard wa dhul nuri ka mishkatin fiha misbah al misbah fi zujaja al zujajatu ka annaha. Kaga kaukabun ya ce, to in kaje ya ce na gaban kaukabun ba alheri yake faɗa ba shi, amma shi asalin karatun ai haske ne, kaukabun duriyun. Eh, ko irin wazanantum wata ji wazanantum zanna sauyi wa kuntum qauman, ka kaji wai ka gane ko? To da wuce waje. To ala ayi halin, yan uwa, waɗannan abubuwa haka za mu ɗan taƙaita saboda mu shiga cikin bayani akan shi kisar haihuwar manzon Allah. Amma kalma ɗaya a cikin jawami'ul kalim ɗinsa ya faɗi kalma wadda ta tattaro komai. Sai na Rasulullahi kenan. In ya so tattare ma wazi kawai sai ga ma kalma ɗaya, shikenan ya sallame ka. A cikin hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato imani alamarsa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Allah ya saka manzon Allah. Dan uwa, wallahi ko iya nan ka tsaya a wannan hadisin a yanzu, shi wannan hadisin da kake ji na la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, shi kadai idan al'umman manzon Allah suka tsaya suka ɗabbaka shi, billahi alazim la ilaha illa huwa, sai an koma zaman lafiyan da ya fi na daɗin ma. Ma'ana daɗin ba ana nufi zuwa zamanin manzon Allah ba, shekaru da ba su kai 100 ba, dattijai za su ce a da banki mai toluwa a nan Kano, in an zuba jakunkunan kuɗi a kura, ɗan kura yana tura. Kaje da ake cewa ƴan kura, ai akwai ƴan kura ba ta ko kura ta amalanke ake nufi, wanda ake dako da ita. Idan aka zuba kuɗi ga ɗan dako akan kura ta turawa, idan wannan ɗan dakon ya gaji da turawa, zai iya zuwa ya jingine ta a gindin darbejiya mai inuwa ya tiki baccinsa, ga kuɗi a kan ya zai yi wannan. Wannan fa bai kai shekara 100 ba, bai fa kai shekara 100 ba. To a hijira Annabi shekara 1400 fa da 40 har da shida. To a wannan hadisin ta yi mana la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Ai karanta kawai muke wuce a kan wallahu. Abin da hadisi yake nufin, duk abin da baka san a ce kai aka yi wa, to kaka yi wani. Duk abin da kai baka so a yi ma, kar ka yi wani. Kuma duk abin da kake so wa kanka, to ka so wa ɗan uwanka. Yanzu a kenan wanda zai ɗebi kuɗin wani, shi zai so a ɗebi kuɗinsa? Wanda zai ɗebi kuɗin wani zai so a ɗebi kuɗinsa? To ka in yi tuna wannan, ai ba zai ɗebi kuɗin wani ba. Wanda baya son a jefa 'ya'yan wasu a cikin shaye-shaye da sace-sace da tsara suka jagaliya daba da sauransu, tunda ya kange ɗansa a gida da iyalansa, to wa ɗan wa yake so ya ɓaci ɗan wani? To kaga bai fi ka'idar manzon Allah ba. Wanda suka samu a duhu mu koma su da suka yi kutun gwila za su ci gidajensu akwai duhu. To kaga ba a koyi da manzon Allah. Idan mutum ya sai abinci, kaka tai kawai ya fitar da kuɗi don ya sai abinci ya je ya ɓoye, wai so yake tsada irin yadda aka yi a da. Me yake nufi? Al'umma fa su faɗa cikin yunwa da bala'o'i. Na fata fahimta ta nake burin su ne abin a fada cikin yunwa da bala'o'i. Shi yanzu in ya fada cikin wannan yunwar zai so? To annabi ce to kakkai. Kaga wannan ai yana daga jawami'ul kalim na manzon Allah. Yasa annabi shakun dumni. Allah ya ba mu ikon koyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To yana daga cikin littafin da muke karantawa a wannan halka, a wannan gida mai albarka, a wannan unguwa, littafin Faidul Ahmadi, wanda muka ɗan yi summarizing ɗinsa a taƙaice, amma ba na ƙarshen takaitawa ba. Na ƙarshen takaitawa shine wanda muka gabatar a gaban su Malam Abdullahi ko kuwa wannan kaga na minti 5 ne, to ba irin wannan ba. Wannan dai za a ɗan fara ɗashi ko da ba yawa. Shekul Islami a cikin wannan littafi ya yi basmala, ma'ana farawa da sunan Allah, sannan ya kawo salatin manzon Allah, domin daman daga Allah sai manzon Allah, daga Allah sai manzon Allah. Ya kawo salatin manzon Allah kuma ya ambaci sunansa, zallar suna ya faɗa. Ya yi ce shi kullum yana ganin jamala ta Ubangiji, yana ɗimota. Ma'anar wannan, kullum ka dinga jin girman Allah daga wata mala, ka dinga jin Allah fa ya ma ni'imomi.
Alhamdulillah.
Kar ka waye gari ka ce ai kai duniya rakiya kai yo kai ba ka da kuɗi. Dan kana da hankalin gano ba ka da kuɗin ne shi za ka ke faɗa haka.
Gaskiya.
Akwai waɗanda yanzu suna emergency ba san yadda kansu yake ba. An yi raga-raga da su. Kuma ba wai laifi suka yi wa Allah ba. Akwai wani kuma ba haka ba ne. Yana can kan bola, ba riga, ba wando, ba aski, ba wanka, ba yankan farce, ba komai. Ba wanka, ba san inda ake ba. Da Allah wannan ya tuna ma ya tashi ba kuɗi. To kai da ka tashi ma baka da kuɗin, ashe tunanin ma da ka gano baka da kuɗin ni'ima ce, kai ne ba gane ba. Ka gane baka da sisin kwabo ma ni'ima ce. Dan mun yi irin wannan ya ce ta ina ni'ima, nace da kake da hankalin ganowa. Wani shi ba shi da kuɗin, ya san ba shi da kuɗi. In ka ba shi kuɗin ma zuwa zai yi. Bayan musulunci da aka baka, to shawul islami wannan ma'ana ta tattaro haka, amma akwai gaba da haka. Yace wannan littafi ne sunansa Kwaranye wato Ahmadi. In an ce Ahmadu sunan manzan Allah ne. Ahmad sunan manzan Allah ne. Haka Annabi Isa ya bada bishara. Mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmad, sunan manzan Allah ne. Farkon sunansa Muhammad. Sunan da babu harafin illa a ciki. Muna ta faɗa dangane da makaranta Alƙur'ani. Duk annabawan da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani, duk annabin da ka sani akwai harafin illa a cikinsa. In an ce illa ba wai illa ta annabin ba ne. Ka'ida ce ta ilimin nahawu da waw da ya da alif su ne huruful illa. Malaman tajwidi suna kira su huruful maddi. Akwai maddi dabi da za mu maddi lin, akwai waw da ya. To a cikin kowane sunan annabi sai ka samu ko dai ka samu waw a cikin annabi, a cikin sunansa, ko ya ko alif, banda Muhammadu.
Mai cikakken suna kenan. Amma duk sauran annabawa, ka yi tunani cikin Ƙur'ani dukkan lissafo su, kowane annabi ko dai a bashi wau a ciki, ko ya, ko alif, ko hada masa biyu ko kawa alaya kane harama. Akwai Dawudu dai, ni dai a ɗan duba na Dawudu, kaga akwai alif a ciki, da kaga ga alif nan ga wani akwai a Yahaya din ma ba kai ma din ma ya akwai ga ciki ma sunanka Yahaya, kaga ya tun farko ma ka fara da ya eh kuma a kare ne, kuma a kare da alif uku aka haɗa masa ciki, ya biyu alif ɗaya. To haka ne banda Muhammadu Rasulullah, al-insanul kamil ke. Allah ya ba mu albarkarsa. Ya gode wa Allah da dukkanin siffofi, ya yi hamdu da shukuru, ya shaida ba mota da gaskiya sai Allah, kuma hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To daga nan Malamu Shawul Salami ya ce bayan haka fa, yayin da Allah mamallaki na gaske so ya samar da halitta, sai ya tsagi sunan manzon Allah daga sunansa, ya tsagi hasken annabi daga haskensa, domin shi asalin haske Allah. In dai haske kake nema, Allah ne haske. Allahu nuru samawati wal ardi, kaji magana. Amma a can ga sai ce ya dallahu li nurihi man alladhi summiya bi nurillahi Muhammadu Rasulullah. Da ka ya ce Muhammadu Nur, to Muhammadu Nurullahi kenan. Qad ja'akum min Allahi nur wa kitabun mubin. Rasulullah kenan. Nurul akwanil mutakawwinatul adami sahibul haqqir rabbani Muhammadu Rasulullah. Shi yasa fa awwal khalqillahi nuru Muhammad. Wannan dai haske na manzon Allah, ta cikin sa Allah ya halicci komai. Shi manzon Allah shine hasken komai, sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya shi ginshiki na hasken yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ake kira addurra, lu'ulu'an ya kenan, kafin ya halicci kursi da shekara 200,000. Shawul Islam ya kawo hadisin nan da Sayyidina Aliyu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, shi manzon Allah ne. Kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci dukkanin annabawa da shekara 624,000. Sannan hijabai 12 da Allah ya halitta, hijabin farko na ƙudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu hijabin rahama, na biyar na sa'ada, na shida na karama, na bakwai na manzila, na takwas na hidaya, na tara na nubuwa, na 10 na rufi'a, na 11 na da'a, na 12 shafa'a. Wannan hijaban manzan Allah ya zauna cikin haske, ya bauta wa Allah da tasbihai kala kala shekaru dubbai hukumbai. Laqad abadal maula wa ma samma abidun kenan. Hakika ya bauta wa Allah a wannan yanayi ba mai ibada siwawo in ba manzan Allah ba. Famin anwarihil arshu wal falak. Akwai istidlali na ayar Qur'ani, akwai algafat mala dan ka sai walahu umrun dawilun qabla taqdiruz zamani, walahu umrun dawilun qabla taqdiruz zamani. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ni ne farkon masu bauta a Allah. Awwalul tauhidin, awwalul qa'imin, awwalul mawsulin il haqqi baligi, awwalu abidin, shine farkon mai bauta wa Allah, manzan Allah ke. Ga kasida wadda Abbas dan Abdul Muttalib ya yabi manzan Allah a gaban manzan Allah.
Matsala'inta min qabliha ibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yakhsufu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mawqatun wala alaqu mudahharan tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa alahu al-gharaqu. Har zuwa ƙarshen wannan kasida, baiti bakwai ne a cikin ta wanda aka kawo. A gaban Annabi Abbas dan Abdul Muttalib ya bi Annabi cewa kayi tsarki tun kafin farkon duniya da lahira, ko tun kafin aljanna da wutar, ko tun kafin halitta, kayi tsarki min qabli ya duk tafi zilali fi mustawdi, a cikin inuwoyin aljanna, a cikin ma'ajiya ta Annabi Adamu zuwa Nana Hawwa'u zuwa Shisu. Haka dai Allah ya dinga tsarkake manzon Allah. Bai cikan kasida suna da yawa, tunda mun ce summarizing din littafin muka yi a nan a taƙaice. Akwai baituka guda biyu na Ibn al-Khatib al-Andalusi wanda an gan shi shine waɗannan baitoci. Bayan ya yi wafati an gan shi a aljanna ina warkajamansa, ya faɗi cewa dalilin waɗannan baitoci ne guda biyu. Shine wato inda yake faɗa: ya Mustafa min qabli na shata adamin wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu ayaru makhluqun sana aka ba'da ma asana ala akalaika. Sai salatu ta guda. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Shori salamu da ya ga abun ne bone ya ce ni ma sai ne ba Annabi ne ce abadan tafu bi marikal afwahu ya kaira manyan tabiyal afwahu. Yau wannan kasida ta sa doguwa. Daga nan a cikin littafin ya kawo cewa an rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zaune da Sayyidina Umaru, sai ke cewa: ya Umaru, ka san ni ko waye? Sayyidina Umar haƙi ne ya ce bai san haƙiƙanin manzon Allah ba, domin Muhammad lam ya'rif gairu ilahi, ba wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sai Allah. To manzon Allah ce da Sayyidina Umar, to ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya yi wa Allah sujada haske na, inji manzan Allah. Ya ce ba dan alfahari na faɗi wannan ba, ni babban alfahari na a kira ni Muhammad Abdullahi. Muhammad Abdullahi shine Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi Muhammad kenan, wanda Allah da haka yake masa kirayi. Shi Allah ba shi da wa ma waladar rahmanu aw ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Shine laysa kamithlihi shay'un kenan, huwa samiul basir. Inda za ka gane Annabi shine bawan Allah hakikatan. Subhanallazi asra bi abdi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi, alhamdulillah allazi anzala al-kitaba ala abdi, wa innahu lamma kama Abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi libada. Wannan Allah yana faɗar wani matsayi ne da Allah ya ba manzan Allah a nan a cikin suratul Jinni. In dai kana so ga mala'ika maganganun aljanu, ka tafi suran aljanu. Wa inna lamasana samaa fa wajannaha mula'ada. Da kuma magana aljanu ce. Lamasana sama wajanna asharrun urida biman bil ardi am arada bihim rabbu. Da fa magana aljanu ce. Wa inna minal muslimuna, maganganu ne na aljanu. Bayan mutanen Makka sun yi abin da suka yi, mutanen Ɗaifa sun yi abin da suka yi, sai ga aljanu sun zo. Kabi ya kununa alaihi libada. Da suka zo su ne wa Annabi rububi, sun kusan kamar su danne Annabi. Wannan suna nama yadda ka san dai ba ko ya zo guri ana rububi, ana kuyi ladabi, kuyi ladabi. Ka biya kununa alaihi libada, wato kai ka ce sun hau kan Annabi saboda kawai sun canka. Wasu wakilai na aljanu aka turo su bincika kudu da yamma, gabas da arewa, ko gabas da kudu da arewa, gabas da yamma, su nemo ina maganar rufe sama. Suna cin karo da Annabi. Wai sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Rasulullahi kenan. To manzo Allah dai ke. Allah mun gode da ka ba mu Annabi. Allah mun gode da ka ba mu manzan Allah. Mun gode.
Annabi babban alfaharinsa ka kira shi Muhammad Abdullahi. Allah ya halicci al'arshi daga haskensa, kursi daga haskensa, lawil mahfuz daga haskensa, alƙalamin kudura daga haskensa, hasken magane daga haskensa, hasken hankula na sanin Allah daga haskensa. Yake ba dan alfahari ba, shi manzan Allah yake gaya sai na Umar. Yace ya Umaru, ni ne fa wanda Allah sai da ya tara annabawa manzanni a ulul azmi da wato a alamun sirri. Annabawa manzanni da ulul azmi a alamun sirri, sai da ya sharadi. In na turo ku za ku zama sahabban annabi in ya same ku, suka ce sun yadda. Sai ce to ku je, in kun juya baya fa in an saba mun abun ba kyau, ba za su saba ba. Kuma cikin surata Ali Imran ya ga bata mana aya ta 81 zuwa da biyun nan, wai za a kaza Allah misaqan nabiyina. Ita ce Allah ki nuna ta tattara annabawa ya ce su riƙe alƙawura, in annabi ya zo yana da siffa abin da ya ba ku za ku sallama, suka ce sun yadda. Ya ce to Allah ya ce to idan kun juya baya ba kun kan gare ba, ba za su kan gare ba. To da wa ake da mu ake? Al'ibaratu bi umul lafazi la bi khusus zamani. Mu mutanen manzan Allah mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mu yi ƙoƙari mu ji abin da annabi ya gaya mana mu bi. Annabawa sun yi burin su zama irin mu. Mai kujera ta uku annabi Musa sai da ya burin ina ma shi a cikin mukurin aka yi shi. Ya zo ko da ba a malam ba, kurin ya zo a cikin al'umman manzan Allah. Ka ji gara ba sa irin tamu mutanen manzan Allah. Mu zo a ƙarshe kuma mu ne farkon shiga aljanna. Kamar irin ta abun nan da Bakano yake a da. Ko ma yanzu yana yawan yana tafi Saudiya shi ne a jirgin ƙarshe. Kuma da an gama aikin haji ya kusa fara kawo shi gida. Haji ɗan gata. Da dai haka suke, amma ba sani ba yan uwanmu. To mu al'umman manzan Allah mu ne na ƙarshe a tasowa, amma mu ne na farko a shiga aljanna. Kuma mun fi daraja saboda wa? Saboda Muhammadu Rasulullah. Walillahu izzul abdi izzu maliki. To dai wannan magana ce ta manzo Allah ga sayyidina Umaru. Wata rana sayyidina Jabiru dan Abdullahi. Waye Jabiru? Jabiru dan Madina ne. Sahabin annabi ne na farko farko a mutanen Madina. Don su suka fara zuwa sai ga annabi a Makka. Mutum shida ɗin nan da suka fara zuwa akwai Jabiru a ciki. To ya tambayi annabi farkon abin da Allah ya ce, Jabiru, Allah ya halicci hasken annabi ga kafin komai. A wannan yanayi ba a maganar wato lauhil mahfuzu, ba a maganar lokacin ko luhu ko kalamu ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko mutum ko aljan ko rana ko wata. Allah ya raba wannan hasake na manzan Allah ta cikin sa ya halicci komai, irin su al'arshin kursi da komai. Allah ya halicci annabi Adam ya ji hasken manzan Allah a bayansa, kuma yadda alqur'ani yake gaya mana wa qala rabbuka lil mala'ikati, ita ce ayat da take magana ai akan magana annabi Adam, amma asalin abin hasken manzan Allah na zazan annabi Adam. Har dai mala'iku suka tsaya bayan annabi Adam sau sau suna jin daɗi da hasken manzan Allah. Ya tambayi Allah ya ce hasken manzan Allah ne aka dawo da wani haske goshin annabi Adam aka dawo da shi dan yatsansa. Na mano ne aka dawo da ragowar hasaken sahabban manzan Allah jikin ragowar ‘yan yatsu guda huɗu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To dai haka Allah ya dinga tsarkake magabatan manzan Allah. Manzan Allah ya biyo ta annabawa guda bakwai, ga su kamar haka. Akwai annabi Adamu, manzan Allah ya biyo ta tsatsansa. Me ake nufin biyowa ta tsatso? Daman shi Allah ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsin wahida. Zaka yi na wa qad khalaqakum adwara, mataki mataki ne. Yanzu wai ba da aka haifo ka ne farkon ka ba, daman can Allah ya gama, ba wani sabon halitta, an gama. To wannan halittar sai ta dinga biyo tsatso tsatso tsatso, kai ka biyo tsatso baban ka, shi kuma ya biyo tsatso babansa, haka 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 tafi can. To farko sai a koma ko tsatson annabi Adam. To an aje hasken nan na manzon Allah, an gane ai. To annabi ya biyo ta tsatson annabi Adamu, ya biyo ta tsatson annabi Shisu, ya biyo ta tsatson annabi Idrisu, ya biyo ta tsatson annabi Nuhu, ya biyo ta tsatson annabi Hudu, Ya biyo ta tsatson Annabi Ibrahim, ya biyo ta tsatson Annabi Ismaila. Maza Allah ya biyo ta nan. Shi sa Imam Al-Busiri ya faɗa. Lam tazal fi zama'ir al-kawn tukuta. Kalgara wajiba wa fadratun min ar-rusul illa bashara qawma bika al-anbiya.
صل يا ربنا وسلم على من هو
للكرامة وشفاء تتباهى بك القصور كرامة وشفاء. Daɗi ina daɗi gidan shehu shi yan tuno. Daɗi ina daɗi gidan shehu da ino ko? Daɗi ina daɗi gidan shehu da ati. Daɗi ba wuya ina ba. Ka san aka wani kore kore ya kore sai ka ji ana wuya ina wuya a daɗi. Daɗi ina daɗi a ƙofar gidan su jarin faru ko? Saboda shi ambatan annabi daɗi ne da shi. Eh, Muhammadu Rasul Hadil Muqaffa Madalla wa mainun fa kullu mari fihi mujamma wa min judi dunya wa ukhra wa ilmu amad kalaman lawi ba'd alladhi wa. To alhamdulillah. To haddi zuwa ga Abdullahi mahaifin manzon Allah, sai ga hasken yana galgala a goshin sai dai Abdullah. An rawaita mahaifin manzon Allah ya yi mafarki ya kwanta a kwazazzaban harami, ya ga sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kan Ka'aba, ɗaya ta zama kore bishiya mai ganye lif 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 mai haske, amma halittun sama da kan suna jin inuwa. Ko da gari yawa ya tambayi masu basar mafarki, suka ce ai wanda za ka haifa shine annabi ƙarshen zamani. Hakan ku aka yi. Bayan mataye son kowa kin wanda ya rasa sun nemi auren mahaifin manzo Allah. Ya inganta ma wata Yahudiya ta ce ai lalata da ita wai saboda hasken annabi fada cikin Yahudawa. Mahaifin manzo Allah ya ce a'a, ni da aikata haram gara na bar duniya. Halal ɗin da za ta zo ba ta zo ba, har yanzu zai ci gaba da neman bayyanarta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, ya kike nema na da wannan al'amari? To haka dai har lokacin da kuma ya nemi a nema masa ɗaya ma abocin karamci a cikin Qurayshawa Larabawa, mahaifiyarsa shi sai dai Abdallah kenan ta yi sa masa albarka, ta nemi aka nemo auren sai da Amina, aka yi auren mahaifin manzan Allah da mahaifin manzan Allah cikin watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzan Allah a daren Juma'a, wato Alhamis da dare kenan. Da Alhamis da Litinin suna da tanasubi a kadarin manzan Allah, sai za yake azumtar irin wannan ranaku. Bayan an ɗau cikin manzan Allah, mai kira ya yi kira a sama, ku saurara, haƙiƙa hasken nan ya tabbata cikin sai da Amina. Allah ya umarci mala'ika da wani ya buɗe aljanna. Gumaka sun kikkife, Qurayshawa suna cikin fari da yunwa, amma sai ga arziki ya zo ta ko'ina, da kansu suka sa wannan shekara shekarar walwala da buɗi. To Allah ya ba mu walwala da buɗi, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya ɗauke mana kuncin rayuwa alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin al'amura da Allah ya yarda da nuna girman manzon Allah, turkin dabbobi sun yi maganganu, dabba ta kalli dabba ta rantse da ubangijin Ka'aba cewa an ɗau cikin manzon Allah. Haka nan dabbobi suna gudu daga gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna ta bishara da zuwa manzon Allah. Haka dai bisharori da abubuwa na ajaibu sun bayyana ga sai da Amina. Ya tabbata gadajen masu mulki duk sun karere saboda mai duniyar da lahira yana nan tafi, shine Muhammadu Rasulullah. Haka abin ya kasance zuwan annabawa. Annabawa sun zo sai da Amina, kowa daga annabawan nan guda tara mursalai, kowane annabi sai da ya zo ya sallama ga Sayyida Amina, ta tambaye shi kai waye, ya ce ni ne wani. To me kake nufi? Ce ranki ya daɗe, ki farin ciki, kin ɗau ciki yau annabi kirari kamar yadda muke miƙewa ɗin nan muna assalamu alaika ya kaza. To wannan abubuwa suke gaya sai da Amina. A wata na farko annabi Adamu ne ya zo, a wata na biyu annabi Shisu ne ya zo, a wata na uku annabi Idrisu ne ya zo, a wata na huɗu annabi Nuhu, na biyar annabi Hudu, wata na shida annabi Ibrahim, na bakwai annabi Ismaila, wata na takwas annabi Musa, wata na tara annabi Isa. Kowannen sai da ya zo sunansa zalla yake faɗa saboda ya zo gaban mahaifiyar shugabansu. Ka san mutum idan ya je gaban shugabansa ko malam ne alaramma, ka je gabansa wane ne, sai ka ce ni ne wane. Ko da kai alaramma ne, ba za ka ce ni ne alaramma gwani a gaban malamin naka, za ka faɗa haka? Da zai kai ana an rama yana ɗan ƙolo ɗan ƙolo, ko da ku an san kai ba ƙolon ba ne.
Haka abin yake. Yanzu idan kai mu'amala da 'ya'yan manyan sojoji, in kai mu'amala da 'ya'yan manyan sojoji masu manyan mukami, duk fa irin kuratan nan fa ba su kamar ba su da daraja a gaban 'ya'yan waɗancan ɗin. Saboda ai sun ga in an zo gidansu sun koyawa ake yi. To waɗannan annabawa tare da darajarsu da kadamansu da matsayinsu a gurin Allah, a alamul arwahi Allah yake nuna wa sai da Amina ga su nan. Shi fa ruhi fa aka kuma Allah ya sa naka anir ruhi. Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi. Jama'a, ku gane Allah yana raya dan adam ta ruhi. Shi sa annabi yana nan raye, in aka so ka ga annabi yanzu sai ka ga shi. Kuma annabi ne ya tabbatar da haka. Yanzu nan sai ka gan shi in ya so. A daren Isra'ila ya karɓa kuma Allah, ina hankalin yake da makaranta hadisan suke cewa da ya je Baitul Maqdis tun daga ahalari ba ga ma khatimin nabiyina. Waye khatimin nabiyina? Waye imamul mursalina? Ba liman ba? Da aka je Baitul Maqdis ba ai sallah ba? To bai gansu ba? Ai ya gansu. Imamul mursalina kenan. Imamul mursalina manzo na Mahmud Dafi.
Imamul mursalina manzo na Mahmud Dafi.
Waka ce za ne ko? Ba lokaci ya to yana kallon. To abin da muke nufi, kai ne alari, kai da baka ma karanta sira, inda ka yarda da alari, to imamul mursalina manzan Allah aka gaya. Ba liman manzanni ba, so a yi ja sallah manzanni a Baitul Maqdis dole ka yadda. Sun riga shi tafiya fa da shekara dubbai, amma ga su a jere a bayansa. Ya ce da ina tunanin za a sa Annabi Ibrahim ya ja sallah, ko ina tunanin Annabi Adamu ne zai ja sallah, sai Jibril ya ce in ja su sallah. Kuma ya su sallar masu hadisai duk sun san wannan. To ta ya aka kawo su? Arwahu ne, ruhi ne, daga arwahu aka yi wannan. To haka Allah ya raya wa Sayyida Amina su suka zo saboda darajar wanda yake cikinta. Haka ran wallah Isra'ila Miraji ai ba anan ake zubar da maza ba. Ai ba nan za a zubar da maza ba. Nan kowa ya yarda. Da kai ne ba mutum da mai to wai a cikin annaba na akwai Annabi Musa ko babu? Annabi Musa ba mursali bane? Ulul azmi? Kalimullah? Akwai Annabi Ibrahim. Akwai Annabi Adamu. Amma annabi ai akwai Annabi Yusuf. Da an hau sama kuma za a je mira sai ka je ina zuwa sama ta ɗaya kuma sai na ga wanda Annabi Adamu. To nan fa karatu zai kai karatu kuma. Nan da an yi sallah da su. Masallacin aka bar su kafin a gama suka yi ɗau suka tafi suka riga shi. Shi fa Jibril ne yake riga shi, kuma Jibril ya fi komai sauri. To amma na zuwa sama ta ɗaya kuma sai ga Annabi Adam, ta biyu a ga Annabi Isa da Annabi Yahaya. Ai mun san haka karatu muke ta wucewa, muke ta wucewa. In dai ba ta dan filla da aka yi ba da aka tura shi gwani. In ya shekara da shekaru yana kama iska, ya kama iska, sai da ya dawo ubansa ya buɗe masa Qur'ani, yake sai ka karanta. Cewa wallahi Qur'ani jeji ne. Sai yanzu na ga wau. Ya wai ma uwa eh kaga babarbare zai fi ji daɗi da wannan hikayar saboda ya taɓa wa gidansa. Gashi ma barbaran an yayi. Ba an je lega an sai da shanu wanda ake bayarwa bayan zo za a yi sallar magariba aka jefa barbare ya zama shine masanin Qur'ani a gaba ya sallah. Saboda yanzu ji alal ladina kafaru fi qulubihim al-amiyata an yarja jahiliya sai da aka gama sallah ya dogon karatu ya wuna ta ne da ci kai mala amma mutane sun ji daɗin sallar nan ta shi ta yake zuga shi aka yi ce ai sallah ta yi daɗi, sallah ta yi daɗi ta dan ma ba ta alwala ba. A yau bai alwala ba. To kaga sallah, kaga ba sallah. To anan muna ta wuce karatu mu dawo hankalin mu cikin lamarin manzo Allah. Abin da muke so mu kawo saboda lokaci ya to a cikin annabawan nan ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Adamu, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Yahaya, ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Idris.
Sai ka yi ai sallah 50 aka karɓo, wallahi dole ka yadda 50 ya karɓo. Waye sai a rage biyar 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 har sau tara? Annabi Musa a sama ta shida yake ko? A sama ta shida har ma yace ka koma a rage. To ba shi aka yi sallar ne? Shi yanzu har ya hau sama ta, an wuce da shi, an kwankwasa, an buɗe, an ce da shi da wa suka tafi. Sai ka kamun da wa annabi Musa suka ji shi kwankwasa aka yi wuce kwakwar da arwahu aka yi karatun. Da arwahu aka yi karatun, su ne can, su ne nan, su ne nan, nan an yi sallah kuma ga kuma shi ne ɗin ne. Ga wani karatu da kabaro kafin ba ya ce na wuce annabi Musa yana sallah kabarinsa ba. Na kabarin ne ya biyo kenan, ya zo ya zama su Musa yuna kenan da Larabci. Musa ya zama Musa, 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 Musa ya da yawa. To wato ga karatu sai ka ji ana ta waliyai itirafi, wai so ake a auna abu da hankali, a raina shari'a, a raina girman bayan Allah, an abu ya zama isgilanci. Hadisi kake karantawa sai ka tabbatar mun da annabi ya ga annabi Musa yana sallah a kabari, kuma annabi ya yi sallah, annabi Musa yana bayansa, kuma gashi a sama ta shida. Kai dai ka san 50 aka bayar, aka rage ma 45, kuma Musa ne ya rage. To yaya abun yake? Kaka rena kanka hankali. Yaya abun yake? Na'am. To alhamdulillah, mu dai mun sallama manzon Allah. Ya sa lura ka ruhi qul ruhu min amri rabbi. Tunda wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan, to in ka samu qalilan din ba ka da kasira, to an buɗe wani daga cikin wanda ya gaba da kai sai ka yadda. Kuma alhamdulillah muna ƙarshen zamanin da sana'ar bature ta kawo wannan. Yanzu wannan abin da muke, Allah ne ya san waɗanda su kuma ni ne wanda yake kallo na yanzu ko Amerika yake, inda zan ce na zage shi, kai da kai nake kati kaza kaza wanda ka kalla, to da kai ake, to kuma ni ne din na zage ka, kuma ni ne. To yanzu Allah bai zai wa annabi wannan ba. Hawa mala, hawa mala. To mu ci gaba da karatu. Sai da Amina ta ga annabawa, ina ba ta an kawo magana, an yi magana nan ko? Irin dabbobi da suka yi magana, dabbobi da suka yi magana, duk wannan gashi na annabi Sulaiman ya ayyuhan nasu yace, kai jama'a ku tsaya, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna, ullimna, an sanar da mu, man allazi allamahu Allah. Amma sai ka abun mai mabari limu yahudi, ya ayyuhan nasu ullimna man daqa dairi. Me gaban? Wa wutina min me?
Kulli shay.
Min kulli shay. Kulli kulli wani ai ba diya shi ko kuwa? Yawa, kamar yadda har kawai ya ce utin min kulli shay, ba diya shi. To da alayi halin Allah ya saka sai da Amina ta ga abubuwa da yawa zuwan waɗannan annabawa duk sun zo gurinta. Ƙoramar sawata ta gafe, sai da Amina ta ce ta bata gane ta ɗau ciki ba, ta ga wanda ya zo mata tsakanin bacci da faɗake, ce kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuma bai sake zuwa ba, wannan sai da haihuwa ta kusa, ya ce na haife shi in ce Allah ya tsare, Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, a samun suna Muhammadu. Shekarar da aka ɗau cikin manzo Allah da ka dinga haihuwa maza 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 saboda rakiya ga annabi. Gidajen Qurayshawa da haske ya shiga, katangun Kisra sun girgiza, kasantattu sun cika da bishara. Haka dai ƙoramar Sawata ta kafe, wutar Farisa shekara 1000 ana kunna ta ta mutu. Haka nan shi sarkin Farisa ba wata na takwas ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa, kambin kansa ya faɗi. Haka a farkon dare na Rabiul Awwal ta yi farin ciki da murna, dare na biyu an ba ta bishara, sai da Amina kenan. A dare na uku an ce ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku. Na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci yana cewa ta yi farin ciki da wannan ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida ta samu cikar farin cikin da bai yanke ba, bai yi rauni ba. A dare na bakwai ta samu hasken yarda. A dare na takwas ɗin ta ji farin ciki da murna, ana kira ana ya Amina, haihuwar hasken haske ta kusata. Dare na tara duk an suka sun bayyana gare ta. Dare na 10 ta ji diriri, amo, sauti na mala'iku.
Dare na 11 duk gajiya da wahala sun kau daga gare ta. Dare na 12 ta ji alamar abin da yake cikin nan zai sauko cikin walwala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sanda naƙuda ta zo, sai da Amina ta kaɗai sai a cikin gida, ta ga wani tsuntsu fari ya shafi kirjinta, aka zo mata da abin sha fari ta sha. Sai haske maɗaukaki haska gare ta maɗaukaki, sai ta ga wasu mataye kansu ɗaya, ma'ana a wajen tsaya da tsayewarsu da tsawonsu, wato tsayawarsu kyan kamar tsawo, wato tsayawar dabino. Sai ta ga dibaji abin shimfiɗa fari ne. Sai ta ga wasu mutane wato da fararen shiga, mala'iku ne suka zo da sigar mutane. Ita sai da Amina sai da ta ga mala'iku kiri da musu da sigar mutane, fili ta ga mala'iku. Wanda ana ganin mala'ika, amma ba da sigar wai mala'ika da sigar sa ka gan shi a kama ta mala'ika. Wannan Allah ya ce wa yawma yarawna mala'ikata, duk da haƙƙi ne na kafirai. Wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma izil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. To amma mala'ika ya zo da sigar mutum a gan shi, Bani Isra'ila ma suna ganin sa. Wani ya tafi ziyara a cikin Bani Isra'ila, ya ji Annabi Muhammad sai ziyarci ɗan uwansa, sai Allah ya turo mala'ika ya tare shi, kai alaga wata mala'ika za ka yi ce can garin zani, wannan gari zani, ce to da za ka je gurin su a ce gurin yan uwana. To da za ka je gurin yan uwanka gaisuwa da roƙon iri, mutumin birni ne kai, kaga kaka ta yi, an yi shuka ba kai, an yi furi ba kai, an yi maimai ba kai, an yi huɗa ba kai, an yi girbi an sussuke, yanzu ka tafi yawon kaka saboda ci kuma buhu da hatsi ce a'a. Dan Allah ka san birni suna wannan. Dan da za a yi saran shuka da waye da waye duk ba za su ba. Amma da kaka ta sai su yawo. Za su je su ɗebo na bati. Sai waɗannan mala'ika ya tambayi wannan mutum ya ce duk ba ɗaya zan ne dan Allah zan sai to Allah yana son ka. Ji manzon Allah. Ai hadisi kyau. Sannan hadisin waɗannan kuturu da zabiya da makaho duka mala'ika ne yake zuwa. Sai aka Allah kawo abin gaban sahabban annabi suna ganin mala'ika. Sahabban annabi suna ganin mala'ika Jibrilu sau da yawa. Hadisin sai na Umar shine hujja na farko. Bainama nahanu julusun inda Rasulullahi zata in tsala alaina shadidu bayadin siyai shadidu sawadi shari har dai zuwa ƙarshe ya Umar ta dare mana sa'ilu qulta Allahu rasuluhu qala fa innahu Jibril. Haka Jibril kenan. Saboda haka sai da Amina ta ga mala'iku da sigar mutane da fararen ka. Ana kawo nan ne saboda aikin media, saboda akwai majurai, akwai waɗanda da da zarar ba su gane abu ba sai su ƙaryata. Baka san abu ba, malamin ka bai san fannin ba.
Gaskiya.
Amma da abin da aka faɗa sai ka ce ƙarya ne. Kuna zaune kuma da wani da ya ce a guri kaza rana tana da digiri da Celsius, baka san digiri ba, baka san Celsius ɗin ba, kuma dole ka yi shiru. Saboda ka san wani ilimin duniya ne yanzu ya fi ƙarfin ka, amma da an gaya ma lamarin Allah da manzo Allah sai ke shakku, saboda an koya mutane ƙaryatawa. Yanzu mun san lokacin da za mu gama karatu, mutum yana Ingila muna ɗaki, yanzu sai tura mutum 10,000 lokaci. Kana da fa kasan ne nazari. Kaga ba za ka yi ta wannan ba, a fasirun haza amantum la tubsiruna. Amma da an ce annabi ne, da an ce Shehu Ali Tamasini yana gonarsa a Tamasina, matan Shehu Tijjani ta yi marmarin dabino ya tsinko ya je ko kuma nisan kaddara daga Maiduguri ne zuwa Lagos. Kaza kaza kaza. Tana a taga zuci a taluli, wai abin ya zama dariya. A talili a taga zuci a ganzawi a wayoyi abin ya zama ma dariya. Amma ga sunan jancan nan, kai dariya arne ne, ko ba arne ba ne ya jancan? Eh? To aka yi waɗannan abubuwa kawai mutane wani lokaci muna ɗan faɗaɗawa ne inda mai rabo ya gane. Yawwa, yanzu sunan gari ne, wai a talili a taga zuci. Yanzu misali a Kano babu barku. In ɗan barkun ya littafi ko zama bawan Allah za a mai da shi a yi nusuba da barkun albarkumi za kaga wanda bai sani ba sai ma dariya.
Ga ɗan alkurgu algurgumi, a ga ma algurgumi ma kenan. Eh, ga irin su taɓanni, eh, ga irin su alkacakawiyu. Yanzu ɗan kacako ba raina mu wannan abun, wai abun ya zama dariya saboda raina addini. Yanzu ɗan kacako zaka ce zaka mai da shi ɗan kacako ba kacako da larabci ya alkacakuyu, sunansa alkacakuyu. Ina ɗan madanho ta can gabas, ɗan manda hawiyu, alkanawiyu, alzazzakiyu, alkashinawiyu, eh, ga aljasawiyu anan. Ko ba aljasawiyu yake ba a zawiyan? In ka ce kana neman aljasawi, wai aljasawi ai an danganta shi da ɗan Jos ne. In ba barbare ne albarbari. Gaji wasu sai tun da dariya. Kuna zama abin dariya. Jahilci ya an ci kasuwar mutane, an ci mutane da kasuwar jahilci, Allah ya kare. To za mu ci gaba. Yauwa, saboda haka ta ga mala'iku ne sun zo da kofuna, sai ga garken tsuntsaye sun limi ɗakin tabakunan zane zumar zuba kafakai na yakutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, sai daga tutoci uku ababen kafawa, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya akan Kaba. Sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga digan ku don girmamawa ga wanda mutane da aljanu da mala'iku duka suke girmamawa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabahu Allah wajtaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wali al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wariq az-zahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sari al-majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u as-sajid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasiku al-abid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakiru al-hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'u al-khabi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al-mutawabi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitu al-dhakir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur an-nasir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalil al-jamil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal za'im al-kafil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nabiyil khalil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح والخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراس.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجنان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمحة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهجوء والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد يا رسول الله فأنت الزاد والزفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الكسب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد يا رسول الله فأنت الكسب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى قراءة العظماء والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكية الصديقية العظماء والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز حلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والضعيف والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والحرج.
آمين. آمين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعت شفاعت يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويعتقنا وأهالينا وإخواننا وأحبتنا من نار الأوض فيها شديد الحر والوعي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعلى الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Yawa, alhamdulillah, a shagalta wajen addu'a da tawassuli da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Allah zai biya dukkan muradin mu da bukatun mu alfarman manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da saura da muradin mu a cikin abubuwan alkhairi. Allah ya bar mu da ƙaunar manzo Allah da dukkanin ƙaunar ahalinsa, sharifai, ƴaƴayensa da jikokinsa da matayensa duka, da sahabban annabi gaba ɗaya, da sauran bayan Allah na gari wanda suka ɗora mu akan hanyar ganin girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya biya muradin mu.
Amin.
Allah, muna roƙon Allah ka ba mu ci gaba duniya da lahira. Allah, Najeriya ƙasar mu, mune mata addu'a, Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin dan matsayin.
Musamman arewacin Najeriya inda ake cikin tashin hankali da matsaloli na rayuwa. Allah, mun tausayi da annabi, Allah ka ɗauke mana waɗannan bala'o'i. Allah, waɗanda suke ta kutun gwila, musamman jefa Najeriya ta arewa a duhu, duk wanda yake da hannu a ciki da niyyar mugunta, Allah ka mana maganin sa.
Amin shehu.
Allah ka mana maganin sa.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka mana arziki da umarni. Wannan unguwa Allah ya kara mata albarka. Shi Malam Maruf da liman, wanda a nan gurin wannan masallaci wato guri ne wanda yake da alaka da Shehu Tijjani bin Usman. Dan bana mantawa, sai dai Muhammadu shi ya zo ya buɗe shi. Ni kuma na zo daga baya muka yi zikirin Juma'a aka buɗe. To kaga a gida ake. Wannan sallallahu alaihi wa da aka karanta za su ji ai ta cikin gida ce, to ta cikin gidan ce. Da izini muke yin maulidin nan, shi yasa duk inda muka shiga sai ga mutane suna marari, suna jin daɗi, kuma suna ganin ci gaba. Duk inda muka je, ko wanda baya ra'ayin maulidi sai ka ji ya ce shi bai san ma haka maulidin yake ba. Wanda za mu zaga ko mu aibata abin da ake a gidan magabata, so muke mu faifaita kurum. Mu faɗi annabi, mun faɗi abubuwa a buɗewa, har mun yi faɗakarwa da abin da yake a cikin zamani. Ko mun ja hankali, za mu ƙara ja a taƙaice. Manyan mu na arewa, jihohin nan 19, abin da muke so mu gani a gare ku, matsayin kunna, in dai kun cancanta masu matsayi, kun yi karatun boko, kun samu mukamai, in dai zai mana rana, to da ƙoƙarin ku da himmar ku kuma za mu ci gaba da addu'a a daina kashe mu, a daina sace mu, a daina jefa mu cikin baƙin ciki da talauci. Ku tsaya a wani na komai yana da sababi. Allah ya ba mu ci gaba, Allah ya dawo wa arewa da arzikinta da nomanta da kiwonta da kwanciyar hankalinta da albarkar zuri'o'inta. Allah ya dawo da kwanciyar hankali ke da farmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda lokaci ya tafi kuma ha ma an ƙara, saboda haka MC musamman sai di Malam Bashir da shi sai di Malam Ma'aruf, kuma muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara mana lafiya. Shi Alaramma Malam Ibrahim bin Isa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara zuri'arsa shiriya da ɗaukaka alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Malam Ma'aruf mun je har gidan mahaifansu a Zaria an yi wannan maulidi, kuma muna zuwa gurin garin danginsu na Alhazawa ana gabatar da wannan. To gashi kuma an tabbaka wannan ana didde neman albarka da tausali da wannan Allah. To Allah ya karɓi dukkan ayyukan mu, saboda wala Allah za a miƙa wa na ne su kuma ba a magansa, saboda an ja lokaci, harka ce ta studio ba. Allah ya shiga cikin lamarinmu, ya mana sutura, ƙara mana albarka. Sharu Gambo, Allah ya jaddada masa rahama, da Sharif Usman da sauran dukkanin yan uwa waɗanda aka rasa iyayen mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masa rahama, albarkar sai na Rasulullah. Duk wanda ya zo wannan guri, maza da mata, yara da manya, da bukatu na alheri, Allah ya biya mana. Haka nan makota na kusa da nesa waɗanda suke jiyo wannan murya, Allah ya biya kowa muradi. Haka nan masu kallon mu a duk inda suke a sassan duniya, Allah ya biya dukkan bukatun mu, alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna godiya ga shehi da wannan kwaranye da ya mana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya ƙara wa shehi lafiya.
Amin.
Allah ya shiri bayan shi.
Amin.
Allah ya bayan shi albarka.
Amin.
Muna fatan kamar yadda aka zo lafiya, Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa abin magana a gurin Malam Salisu domin ya cika mana da addu'a saboda an ja lokaci.
Za mu miƙa shi ne limamin wani masallaci, Sheikh Malam Salisu. Allah ya saka da alheri. Kuma gobe muna da irin wannan maulidi a can Rangaza. Na ga shi mai maulidin ma ya zo nan. Malam Buhari. Eh, muna da irin wannan zama.
Ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana. Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
Salatul Fati.
قدر صراطك المستقيم على آله.
Fatiha, Salatul Fati. اللهم ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم يا جامع الناس لا ريب فيه اجمعنا بنبينا سيدنا كما جمعت بين سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
To yan uwa su zauna kamar yadda suka ce za su dan fito da hidimar su.